To fa, bayan tsokacin da masu bibiyar shirin fim ɗin Labarina suka yi, yanzu babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi wani tsokaci a dangane da shirin fim ɗin Labarina ɗin, duba da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a wannan satin mutane da yawa sun fito suna tsokaci akan abin da daraktan shirin wato kuma Aminu Saira ya musu, ba su ji daɗin abin da ya musu ba, duba da irin yadda ya canza akalar shirin. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa sun daina bibiyar shirin ma, kuma sun daina kalla har abada. Kamar yadda a yanzu haka shi ma Malam Aminu Daurawa ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, kuma ya yi tsokaci a kan shirin fim ɗin Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji abin da malam ya faɗa a kan shirin. Amma kafin mu kawo muku cikakken bayanin na Sheikh Aminu Daurawa, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karan farko Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi tsokaci a kan wannan shirin na Labarina, kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna maganganu akan abubuwan da yake faruwa a dangane da shirin fim ɗin Labarina ɗin, domin a yanzu haka daraktan shirin ya ɓata wa ma'abota kallon shirin fim ɗin rai, duba da irin yadda ya canza labarin. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa Allah ya isa asarar lokacin da suka yi suna kallo na shirin Labarina na tsawon shekara 3. Kamar yadda a yanzu haka dai shi ma Sheikh Aminu Daurawa ya fito yi wani tsokaci a kan shirin fim ɗin Labarina ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon nasa, ka saurara ka ji abin da ya faɗa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Fim ɗin da na taɓa kira wanda suka shirya, an fito da wani mutum Mahmud, amma yana ta baɗala. Mahmud sunan manzo Allah ne, kuma an sa mutum yana baɗala. Na ce to ku canza sunan. Wanda yake ɗaukan nauyin ake sa tashar, na kira shi, wani alhaji ne babban mai arziki, na ce dakatar da ɗaukan wannan fim ɗin da yake ake sawa, ga wata baɗala mun gani a ciki. Aka haɗa da wanda suka shirya fim ɗin, na ce yanzu dole ne ku ƙoƙari ku canza wannan sunan, ko ku ce wancan ya mutu sai ku canza wani, ko ku ce a yanzu an canza masa suna. Amma Mahmud sunan manzo Allah, mutum yana baɗala ana sa masa sunan annabi, mu a gurin wannan ba daidai ba ne. To irin waɗannan abubuwa suna nan, wata ranka ga wani ya ja aya ya fassara ta ba daidai ba. Kamata ya ce akwai wanda in aya ce a nemi wanda ya sani a ja ayar daidai, ko kuma a ce wani ya yi fatawa, fatawan ma sai ka ji ta ba irin ta musulunci ba, kuma a cikin fim za ta fito, wanda daga nan zai ɗauka sai je ya aiki da ita. To kun ga irin waɗannan abubuwa muke so mu haɗu da ku mu gyara, kuma ba nufin ko a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a tozarta wani. Muna da hankali, muna da ilimin sa abin da muke so, muke mu haɗu da ku a gyara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji abin da Malam Aminu Daurawa ya bayyana a dangane da shirin fim ɗin Labarina ɗin, duba da irin sunan da aka saka na Mahmud. Kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa, duba da irin abin da yake faruwa, ya sa a yanzu haka wasu da yawa suka fito suna ƙorafi, duk da dai shi Malam Aminu Daurawa ba a kan shirin fim ɗin ya ƙorafi ba, a kan sunan da aka sa, kuma jarumin ya fito yana abin da bai dace ba. A yanzu haka su kuma mutane da suka fito suna ƙorafi ba akan komai suke ƙorafi ba illa akan daraktan shirin da ya zo ya canza akalar shirin. Kamar yadda su sun san cewa suna bibiyar shirin fim ɗin ne da akalar shirin fim ɗin Labarina da kuma Presido da kuma Sumayya, amma kwatsam sai aka ga labarin ya canja. Kuma abin da ya ƙara ɓata wa mutane rai ba komai ba ne ba illa ganin cewa wai duka fim ɗin labari ne, domin kuwa mutane da yawa tsawon shekara 3 da suka yi suna bibiyar shirin fim ɗin Labarina, duka labari suke kalla. Kamar yadda hakan ma ya yi matuƙar ƙonawa mutane rai, wasu kuma bai ƙona musu rai ba.
Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa ma sun bayyana cewa wannan sabon shirin da aka fara ya fi shirin fim ɗin Labarina na baya ilmantarwa da kuma kyau. Amma kuma wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa babu wata ilmantarwa da ya fi, haka zalika babu wata nishaɗantarwa da ya fi, kawai dai ana yin abin da aka so ne a lokacin da aka so. To mai sauraro, ka yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan shirin fim ɗin da aka fara sabo a matsayin suna Labarina, domin wasu da yawa su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kai? To mai sauraro, muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.